Assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa. Mu kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmuwar kuma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a cikin shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Juma'a, 9 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1445, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 17 ga watan Mayu shekara ta 2024, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a shirin na Najeriya a Yau, tasirin sabon bashin dala miliyan 500 ga tattalin arzikin Najeriya. Wannan shine batun da za mu duba, tasirin sabon bashin dala miliyan 500 ga tattalin arzikin Najeriya. Yanzu haka kamar yadda kuke kallon mu da saurare a ɗakin gabatar da shirye-shiryen, tare muke da Malam Muhammad Abdulsalam Fantami, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi yau da kullum da kuma rajin cigaban ƙasa. Muhammad Abdulsalam, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Yawwa, sannunmu da su.
To madalla, batun kamar yadda muka ambata, tasirin sabon bashin dala miliyan 500 ga tattalin arzikin Najeriya. Batun kenan, za mu kuma karanto matashin shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu. To madalla, matashin shirin na cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta amince wa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ciyo bashin dala miliyan 500 da nufin samar da mitocin wutar lantarki ga 'yan Najeriya. A zaman majalisar na Laraba ta amince wa shugaba Bola Tinubu ya karɓo bashin ne daga Bankin Duniya ko kuma World Bank. Bayan karɓar rahoton kwamitin basukan ƙasashen waje na Majalisar Dattawar, majalisar ta amince da karɓo bashin wanda za a damƙa ga hukumar kula da kamfanonin gwamnati ta Najeriya. Bashin dala miliyan 500 za a sayi mitoci, wato wani ɓangare ne na bashin Bankin Duniya da dala biliyan 7.9 da Tinubu ya samu sahalewar majalisar ya karɓo a ƙarƙashin tsarin karɓar basussukan ƙasashen waje na 2022 da kuma 2024. Da yake gabatar da rahoton, mataimakin shugaban kwamitin, Sanata Haruna Manu, ya ce kuɗaɗen da mitocin za su taimaka wajen inganta samar da wutar lantarki a Najeriya. A cewar sa, aikin samar da mitocin zai ƙara inganta ƙarfin kamfanonin raba wutar lantarki da kuma kuɗaɗen shiga da kuma rage matsalar wuta da ake fuskanta a Najeriya. Shirin yana zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ƙasa ke kuka akan ƙarin kuɗin wuta da gwamnatin Najeriya ta yi da kuma gazawa wajen samar da yawan mitocin da ake da buƙata a Najeriya. Wannan ita ce matashin shirin. Batun kuma kamar yadda muka ambata, tasirin sabon bashin dala miliyan 500 ga tattalin arzikin Najeriya. Kuma zan je ga baƙon namu Muhammad Abdulsalam Pantami. Muhammad Abdulsalam, a wannan mako da ke shirin ƙarewa, Majalisar Dattawan Najeriya ta amince wa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ciyo bashin dala miliyan 500 daga Bankin Duniya domin a samar da mitoci ga 'yan Najeriya da ke amfani da wutar lantarki. Sai dai kuɗaɗen suna daga cikin bashin kusan dala biliyan 5 ko dala biliyan 7 da a baya majalisar ta amince wa shugaban ƙasa ya karɓi bashin su. Kai kana ganin wannan zai yi tasiri na a samu cigaban da ake da buƙata wajen samar da wutar lantarki tsayayya wadatatta ga 'yan Najeriya?
To, jama'a assalamu alaikum. Da farko wato mita aka ce za a siyo kuma a ciyo bashi. Mitan nan, abin da ake nufi da mita kamar ma'auni, abin da za a auna wutar lantarki da za a ba wa kowane mutum da yake sayan wutar lantarki. To amma abin da za mu duba daga farko shine wutar lantarkin kanta, ita makamashin wutar lantarkin da ake samarwa ba ta wadata ba. Yanzu misali a Najeriya muna da kimanin kilowatts 4,000, wanda a mutanen da ke amfani da wutar lantarki a Najeriya muna sama da mutum miliyan 230,000. Ina ga wutar da muke buƙata a Najeriya ya kamata ta kai kilowatts kamar 200,000.
Ƙasashen da ma ba su kai mu yawan jama'a ba, kamar misali ƙasar Koriya da ba su wuce yawan mutane miliyan 50 ba, suna da kilowatts kamar 150,000. To, idan har matsin ya kai matsi da sai an ciyo bashi sannan a siyo abun auna wutar lantarki da za a raba wa mutane, ni ina ganin ba mu ma da wutar da za a raba balle ma a auna. Sannan kuma ni abun kullum yana ɗaure min kai. Tun daga lokacin shugaba Muhammadu Buhari ko kuma tun daga lokacin shugaba Jonathan, kullum sai a ce gwamnatin Najeriya za ta ciyo bashi domin a yi wasu ayyuka. To bashin nan da ake ciyowa yaushe za a biya? Sannan bashin nan da ake ciyowa kullum wani tasiri yake da shi a kan tattalin arzikin Najeriya? Wani tasiri yake da shi a kan 'yan Najeriya, musamman ba waɗanda suke cikin birni wanda suke cin maiƙon cikin birni ba, mutanen da suke cikin ƙauyuka suke noma, suke kiwo, suke sauran ƙananan sana'o'i, wani tasiri wannan bashin yake da shi? Mu damuwarmu ba a ciyo bashi ko kuma kar a ciyo ba. Ciyo bashin nan duk mai ilimin tattalin arziki ya san shi yake ƙara ruguza tattalin arzikin ƙasa, shi yake ƙara rusa darajar naira. A yau naira ɗaya tana sama da naira 1,300. Naira ɗaya tana sama, dala ɗaya na Amurka yana sama da naira 1,300 na naira. Kuma abin da ya sa kullum ake auna darajar kuɗi da dala shine duk abin da za ka je ka siyo a ƙasar waje da dala za ka siyo shi. In ka siyo shi da dala, in ka dawo da shi Najeriya, in kuɗinka bai da daraja, sai kuɗinka ya zama bai da, sai abun ya zama yana da tsada. Sai ya zama talaka ba zai iya sayan wannan abun ba, kuma duk yadda yake buƙatar wannan abun don biyan buƙatar rayuwa, ba don more rayuwa ba, don biyan buƙatar rayuwa, sai ka ga ya gagara. Shi yasa yanzu za ka ga mutum yana aiki, ɗan abun da ake bashi ba zai isa ya auni shinkafa, ya sayi kaza, ya sayi kaza, ya biya buƙatun rayuwa ba. To idan har za a je a ciyo bashi domin a zo a sayi abun auna wutar lantarki, wutar lantarkin da babu ita, bashin da Najeriya a yanzu haka bashi ya yi wa Najeriya katutu, shi yasa muke cikin wahala. Me yasa za a je a ciyo bashi akan abun da babu abun da za a auna? Wannan
Muhammad Abdulsalam, a baya hukumar da ke kula da wutar lantarki ta Najeriya ta fitar da alƙaluma cewa a cikin mutane 'yan Najeriya sama da mutum miliyan 200, kawai mutum miliyan 13.3 ne suke da rijistar amfani da wutar lantarki a Najeriya. Kuma cikin mutane miliyan 13.3 da ta yi bayani, ta ce akwai miliyan 7 da kusan dubu 400 waɗanda ba su da mita. Tunda akwai rijistar mutum miliyan 13 a Najeriya da ke amfani da wutar lantarki a Najeriya, kuma hukumar ta tabbatar da cewa akwai miliyan 7 da dubu 400 waɗanda ba masu da mita. Yanzu kuma gwamnatin ta ce za ta karɓo miliyan 500 da dalar Amurka don a siyo mita a raba wa 'yan Najeriya. Ko ta ya kake ganin za a tunkari wannan ƙalubalen idan an karɓo waɗannan basussuka an siyo mita don a tabbatar da cewa sun kai ga kowane ɗan Najeriya?
To, ni gaskiya ban ga dalilin da zai sa a ciyo bashin nan ba. In dai ba ƙarin wutar lantarki da za a ƙara makamashin wutar lantarki don wutar lantarki ya wadata ba, babu buƙata. Ta yadda kuma zai taimaka, kawai zai ƙara ba zai taimaka ba ma ko ta ina, saboda zai ƙara kashe darajar naira ne. In darajar naira ya ƙara mutuwa, a iya sayan abu da abun da ɗan Najeriya zai iya saya da naira zai ƙara lalacewa, zai ƙara rugujewa, ma'ana darajar naira za ta ƙara rugujewa, abinci zai ƙara tsada, kayan more rayuwa da kayan buƙatun rayuwa za su ƙara tsada. To wannan bashi ba zai taimaka ba. Mu abin da muka sani, Najeriya yanzu ta fi ƙarfin ta je ta ciyo bashi a wata ƙasa. Wanda duk zai yi musu da ni akan wannan ya zo mu zauna ko a wace kafa ce ta yaɗa labarai, ya zo ya zauna mu zuba. Ƙasashen da ba su da arziki, ma'adinai a ƙasa da man fetur da sauran ma'adinai, ba su zuwa su ciyo bashi irin wanda Najeriya take ciyowa. Yanzu kwanan nan aka ce an buɗe wajen ɗibo abun nan sinadarin lithium a jihar Nasarawa. Ma'adanan da ake da su a Najeriya, akan cewa lithium ɗin nan a jihar Nasarawa za a ɗibi lithium kimanin metric ton 4,000 kowace rana. Sai mu duba wannan metric ton na lithium 4,000 kowace rana, idan aka sai da shi, shin sai an ciyo bashi? Kuɗin da ake cirewa na lithium ba zai yiwu a sayo mita da shi ba, ina wannan kuɗin za su je? Sannan muna da uranium, muna da zinare, muna da man fetur, muna da californium, muna da abubuwa da yawa wanda ma ba kai kanka ma baka san iya ma'adanan da suke a Najeriya ba. Shin gwamnatin Najeriya ba za ta duba waɗannan ma'adanai a je a ɗebo su, waɗanda ba a aljihun wani ba ne, ba a kan wani suke a ɗore ba, a ƙasa ne kawai Allah ya zuba su, a je a ɗebe su, a sarrafa su, a sai da su, a riƙa biyan buƙatun ƙasar Najeriya, sai an je an ciyo bashi? Ni wallahi tallahi, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, shawaran da ni zan baka a matsayina na sakataren ƙungiyar matasan arewacin Najeriya, kar a je a ciyo mana bashi. Kullum bashi wahala yake ƙara mana. Kullum bashi wahala yake ƙara mana. Ba ma son bashin nan. Kuma mu a iya abin da muka sani, 'yan Najeriya sun in dai har 'yan Najeriya ne suka zaɓe ka, kuma ka yadda kana jin cewa 'yan Najeriya suka zaɓe ka, mu ba ma buƙatan a ciyo bashi.
Kafin mu shakata batun wutar lantarki, Malam Abdulsalam, ga alama za a ɗauki tsawon lokaci ana yin shi a Najeriya, domin tun da Najeriya ta dawo tsarin demokuraɗiyya a 1999 aka yi ta batun wutar lantarki, badakaloli da cin hanci lokaci bayan lokaci akan bankaɗo shi ko akan bankaɗo su da aka ce an yi a fannin wutar lantarki a Najeriya. A baya-baya, bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sha rantsuwar kama aiki ya kuma naɗa ministocin shi waɗanda za su taimaka mashi wurin gudanar da aiki, an ji a lokacin ministan wutar lantarki da ya naɗa na Najeriya yana cewa abin takaici ne a ce ƙasa irin Najeriya da take da yawan al'umma sama da mutum miliyan 200, amma a ce ta gaza samar da wuta da ta wuce megawatt 4,000 zuwa 5,000. Ya ce har yanzu ana nan ana ƙiƙiƙaƙa tsakanin 3,000 zuwa 4,000 Najeriya ta tsaya. Na ji ya ba da misali da ƙasar Koriya ta Kudu wacce take da mutane da ba su wuce mutum miliyan 49 ba, amma suna da megawatt mai ƙarfi da ta kai kusan megawatt 130,000, alhalin Najeriya da ke da mutane sama da mutum miliyan 200 ana nan tsakanin 3,000 4,000 ne, ba a zarce hakan ba. Kana ganin batun da shi minista ya cewa bai kamata a ce Najeriya da ke da mutane miliyan 200 da wani abu, amma har yanzu megawatt ɗin ta bai wuce 3,000 zuwa 4,000 ba, yayin da ƙasashe suke da mutane miliyan 49 suke da megawatt sama da 130,000. Kana ganin maganganun nashi zai jawo ya ƙara zage damtse ya yi abin da ya kamata a matsayin shi na ministan wutar lantarki a samu wutar nan wadatatta kuma tsayayya?
To, ni gaskiya ban ga alamar haka ba. Idan mutum ya faɗi abu, idan ka san shi kalma yana da kyau a bi shi da aiki. Yanzu idan har daga ma'aikatarsa har ya je ya nemi cewa shugaban ƙasa a nemo mita, a je a ciyo bashi a siyo mitoci a kawo wa 'yan Najeriya. Me yasa ba za a yi maganar in za a ciyo bashi, bashin da ma bai kamata a ciyo ba, a je a ƙara gyara makamashi na samar da wutar lantarki, musamman wanda yake Zungeru, musamman akwai muna da dam daban-daban, muna da Lake Chad, muna da Daɗin Kowa Dam, muna da Challawa Dam, muna da dam wurare daban-daban. Me yasa ba za a je a nemi abubuwa, injinan da ake amfani da su wajen samar da wutar lantarki, gwamnati ta mai da hankali akan duk wani kuɗin da za a kashe? Ba maganar auna abun da babu ba ne, ana maganar a samar da abun da za a auna ne. Idan baka da wuta, me za ka auna? Ni ban ga abun da za a auna ba. Don haka shi wannan magana da minista ya yi cewa abun kunya ne, abun kaza, abun kaza, wannan ya faɗa ne a baki, amma mu ba mu gani a aikinsa ba. Kuma hakikanin gaskiya, za mu ga cewa kamar yadda kake magana, an yi badakala a ɓangarori na wutar lantarki. Lokacin gwamnatin tsohon shugaba Olusegun Obasanjo, ana maganan dalan Amurka biliyan 16 ne aka yi amfani da su wajen samar da wutar lantarki. Da a je a ciyo bashi, me yasa ba za a je a duba waɗannan kuɗaɗen ina suke, me aka yi da su, da aka kashe su, me aka samar da su? In ba aiki da su ba, waɗanda aka ba wannan kuɗaɗen sai su je su kawo mana mita. Amma a je a sake ciyo bashi a ce a kawo, a ciyo bashi a ce a kawo mita, wannan ai kwata-kwata ni ina ga gaskiya ba a hau kan tsari ba, kuma maganar da minista ya yi ba mu ga alamar yana aiki da ita ba.
Masu kallonmu da saurare, kada a sha'afa, shirin Najeriya a Yau ke zuwa muku. Muna duba tasirin sabon bashin dala miliyan 500 ga tattalin arzikin Najeriya. Wannan shi ne batun da muke duba, kuma jin mu da kallon mu tare da bakon namu Muhammad Abdulsalam Pantami, mai sharhi da nazari kan harkokin yau da kullum, kuma sakataren matasan cigaban yankin arewacin Najeriya. Za mu shakata, idan mun dawo za mu sake koma ga bakon namu, daga bisani kuma za mu buɗe layukan waya mu ji ra'ayin masu saurare. Da fatan za a dakace mu. To madalla, barka mai dawowa daga wannan shakatawar a cikin shirin Najeriya a Yau. Muna duba tasirin sabon bashin dala miliyan 500 ga tattalin arzikin Najeriya. Wannan shine batun da muke dubawa, kuma kuna jin mu tare da Muhammad Abdulsalam Pantami. Muhammad Abdulsalam, kafin buɗe layukan waya da muke ra'ayin masu saurare a game da wannan batu da muke dubawa, wato amincewa ko sahalewar da Majalisar Dattawan Najeriya ta baiwa shugaban ƙasa na ya ciwo bashin dala miliyan 500 don a siyo mitoci na auna wutar lantarki da za a raba wa 'yan Najeriya. A baya an ji yadda aka yi ta kace na ce ko cece kuce a game da matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na ƙarin kuɗin wutar lantarki, sai dai gwamnatin ta ce ƙarin bai shafi kowa ba, kwastoma ne ko abokan hulɗa waɗanda suke ƙarƙashin tsarin Band A su aka yi wa ƙarin kuɗin wuta a Najeriya. Sai dai an ga yadda 'yan ƙwadago da 'yan adawa suka yi ta tir da Allah wadare da ƙarin kuɗin wuta a daidai lokacin da suka ce 'yan Najeriya suna cikin wani yanayi, za a kuma ƙara jefa su a wani yanayi. Da aka yi ƙarin, Malam Muhammad Abdulsalam, an ji ministan wutar lantarki na Najeriya yana cewa duk kamfanin raba wutar lantarki da ya gaza samar da wuta ta sa'a 20 ga waɗanda suke ƙarƙashin tsarin Band A za a hukunta su. Amma na ji wasu 'yan Najeriya suna cewa har 'yan Band A ɗin yanzu ba sa samun wutar kamar yadda ya kamata. Ko wannan barazanar tashi, kana ganin za a ɗan ƙara mai lokaci ne a ga ko za ta yi tasiri na a samar da wuta tsayayya ga waɗanda suke Band A da aka musu ƙarin wuta a Najeriya?
Ni fa abin da nake so mu gane, wannan abin da minista yake yi, wai za a raba wuta wa wasu tsari, wani tsari da wasu masu sayan wutar lantarki an sa su a wani tsari na Band A, wasu Band B, wasu Band Z, wasu Band D da sauransu. Wannan band band da ake kira, wannan ya saɓa kundin tsarin mulkin Najeriya. Wannan ministan ma ya kamata a cire shi don ya taka doka. Don kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce duk ɗan ƙasa daidai yake akan kowane ɗan ƙasa.
Amma ai akwai tsarin, amma Malam Abdulsalam, kada ka manta akwai tsarin iya kuɗinka iya shagalinka ko?
Iya kuɗinka iya shagalinka ba a kayan gwamnati ba. Yanzu misali mutum zai hau kan titi ya yi tafiya, sai ka ce ɗan Band A ga irin titin da zai hau, ɗan Band B ga irin titin da zai hau. Haka ne kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce a yi? Kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙi na a bashi wuta wadatacciya yadda ake ba wa kowa. Idan kai shugaban ƙasa ne, da yawan wutar da za a ba wa fadar shugaban ƙasa, dan shugaban ƙasa shi ma ɗan Najeriya ne, waɗanda ke zaune a fadar shugaban ƙasa su ma 'yan Najeriya ne, wanda ke zaune a can ƙauye shi ma ɗan Najeriya ne, dukansu babu wani wanda aka ce wannan ya fi wannan zama ɗan Najeriya. Kuma kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce kowane ɗan ƙasa a bashi dama, a bashi duk abin da ake ba wa kowane ɗan ƙasa daidai wa daida. Ba an ce a ware wani a bashi wutar lantarki ya wadata, a ware wani a hana shi, wancan a ƙara masa kuɗi, wancan kuma a ce ya biya kuɗi kaɗan amma ba za a bashi wutar ba. Kaga wannan walaƙanci ne, wannan ya taka kundin tsarin mulkin Najeriya na daidaita kowane abu da gwamnati za ta yi akan kowane ɗan ƙasa. Kaga wannan abin da muke nufi, idan aka samu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, aka samu lauyoyi na kare haƙƙin bil'adama, wannan ministan abin da ya taka doka. Kuma a je a duba kundin tsarin mulkin Najeriya, ba wai ma maganar ma a ce wai ai in ba a bawa Band A. Wannan yana ƙara nuna mana cewa wasu 'yan Najeriya sun fi wasu 'yan Najeriya zama 'yan ƙasa kenan. Mu ba mu yarda da wannan tsarin ba, ba ma son sa. Ina cikin 'yan ƙwadago da muka je ofis ɗin minista, da muka je a ofis ɗin ma da an ce mana yana nan, aka ce mana baya nan. Ba mu san da minti kaɗan yana nan, a ce minti kaɗan baya nan, ko fiffike ya fita ba mu sani ba. Sai famanin sakatare ne ya zo yi magana da mu. Mun je ofis ɗin AEDC, hukumar da ke raba wuta, kamfanin da ke raba wutar lantarki. Mun je can ofis ɗin NERC, National Electricity Regulatory Commission. Duka mun je.
Kuma mun gaya musu ba ma son wannan ban A, ban B, ban kaza ɗin nan.
Ban nawa kuke so?
Kowa a bashi wuta daidai wa daida, kuma a ba da shi akan farashi na daidai, domin da kuɗin ƙasa da ake amfani da su wajen samar da wannan wutar lantarkin na kowa da kowa ne, ba a ce da profesa da mai PhD da wanda bai iya karatun turanci ba a bambanta su wajen ba da wutar lantarki. In haka ne, waɗanda ka ba wutar lantarki ka ce 'ya'yansu su yi karatu, su waye, su shiga cikin yanar gizo, su nemo bayanai, su san me duniya take ciki, waɗancan su kuma su tafi su mutu. Wannan tsari ne na jari hujja, wannan tsari ne na walakanta wasu 'yan ƙasa, musamman talakawa wanda suka yi zaɓe. Mu gaskiya ba ma son wannan tsarin. Kuma mun faɗa a gaban permanent secretary na ma'aikatar wuta, mun faɗa a gaban shugaban kamfanin sa raba wutar lantarki, mun faɗa a gaban hukumar da ke daidaita wutar lantarki. Ba ma son wannan tsarin ko kaɗan.
To madalla, masu kallon mu da saurare, yanzu za mu buɗe layukan waya da mu ji ra'ayin masu saurare. Za kuma iya lalaɓar mu ta lambar da aka saba, 09167709564. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana sani, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Albarka ne daga nan Gwarinpa.
To madalla.
To alhamdulillah, mun ji labarai. Gaskiya babban bakon ka yayi magana, Malam Sani, amma kuma abin da kullum yake damun mu, don saboda wai maganganun nan ba ɗauka ake yi ba. Inda a ce ɗauka ake da mun samu mafita. Amma hankali ya za a ce gwamnati ta ga wata mulki shekara ɗaya ma ina ganin yanzu aka samu, amma ka ji masu
Hello? Albarnawi fa, layinka ga alama kamar ya yanke. Muna fatan in ka samu dama za ka sake, wato za ka sake lalaɓar mu ko za ka samu da mu ji gudunmawarka. Hello, da muke magana?
Salam.
Wa alaikum salam.
Alhaji Sadi, barka da kada ake.
Barka da kasancewa tare da mu.
Bako, barka da shigowa.
Yawwa, na gode.
Allah saka da alkhairi, Allah sadi, da kai da bakonka. Mijin suka ce na gudu market. Wato, Alhaji Sadi, tambayar ka. Alamun tasirin shi daga tattalin arzikin ƙasa shekara 20 masu zuwa ko shekara 10 masu zuwa za mu dawo ba. Faɗi wannan magana shine tunda an ci bashin mutanen nan, kada wannan tsare-tsaren cin bashin da aka yi ya kawo mutanen nan yanzu suke ce a cire tallafin mai, a cire tallafin wane ne, amma ba su ce su 'ya'yan nasu, jikokin nasu, ba gabanin ƙasar ba, ba su ce musu ku rage sharholiya ba, ku rage sato kuɗi kuna kawo mana bankunan nan, mun gaji wannan sato kuɗin da kuke, mun gaji da motocin da kuke hawa, mun gaji da wannan gidajen. Ban taɓa ganin ƙasar da shugabannin kullum suna iyo a cikin ruwa kuma su ba su iya ruwa ba. Wanda yasa na faɗi wannan, ya za a yi za ka je ka ciwo bashi ka samar da abu? Yanzu misali kai ne fa za ka ce za ka je awo, sai a ce zuwa ka samu ruwan da za ka abinci, alhali baka je ka siyo ɗanyen abincin ba. Ta yaya za ka baka siyo ɗanyen abincin da za ka dafa ba? Alan sa dai wannan nan su tsaya su dawo su yi abin da ya dace. In magana kasa wutar lantarki ne, Alan Sadiq, muna da iska, muna ana hatta yanzu, Alan Sadiq, bari in baka wani abu maki. Ka san da cewa ana samar da wutar lantarki ta fitsari?
Fitsari.
Kawai ana samar da wutar lantarki ta shi. Gashi nan a Najeriya a banza muke zubar da shi, Alhaji Sadiq. Banda wannan, Alhaji Sadiq, bari sake baka wani abun mamaki. Yau filin jirgin sama na Jidda, ka san nawa yake generating? 40,000 da wani abu. Amma kai kana magana 3,000, 4,000, alhali ka lalata wuta. Tsohuwar gwamnati ta tafi ta bar maka 5,300, kai ka zo kana maganar wai dubu ne ake maganar 3,000. Ba gwamnatin da ta wuce ba, gwamnatin da ta wuce 5,300 ta tafi ta ga wannan wuta. Kun ga kana maintaining ɗinsu, kuna cewa za ku je, alhali gwamnatin Jonathan na sani ta ce ta odar mitin nan 100,000 da wani abu. Yanzu ka shiga ƙasar gani an ba da mitocin ya kai 100,000 da wani abu ne.
To madalla, mijin suka ce muna
Allah ta dai wayannan shugabannin da Allah su daina ɓata mana rai akan abin.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske, mijin suka ce, da gudunmawar da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Za mu ɗauki kira na ƙarshe ko na kusa da na ƙarshe. Yau da muke magana?
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Sadiq, da aiki, barka da rana.
Barka da kasancewa tare da mu.
Abu ina yi wa bakon kawa barka da zuwa.
To madalla.
Alhamdulillah, ki ɗan Katsina da Karo da unguwar Hausawa.
To madalla, muna jin ka.
To alhamdulillah, Malam Sadiq, a hakikan gaskiya amincewa da 'yan majalisu ka yi wa gwamnatin tarayya ta ci wannan bashi, hakan gaskiya ba daidai ba ne ba, ba adalci ba ne ga mu 'yan ƙasa. Tarayya take kirkiro bashi ta shi, kuma lallai ba ta inda za ta fitar da wannan kuɗi ta biya sai a jikin talakawan ƙasa. Akwai hanyoyi da dama da idan gwamnati za ta samu kuɗi. Ga gero nan muna shuka da nan duk tana da yadda za ta sarrafa su domin ta samu kuɗin shiga. Kullum ta dogara akan cewa a ciwo bashi, a ciwo ko bashi na idan an ciyo shi mu ɗan ƙasa babu abu da muke amfana da shi. Wannan mitar da ake ci ba wa mutane ko an raba su ɗin ba kyauta za a ba ba. Za a tsuga masa kuɗi ne da talakan da ke ƙasa ne ba ne iya mallaka wannan mitar. A za ka mitar nawa take? Wata ta 100,000. To ko da talaka ne zai iya cire 50,000 ma zai bashi mita. Wannan tsarin da suka yi ba daidai ba ne ba. Kuma mu da ake sa za a kawo ba wai abin alfahari ba ne ga mu sa mu ce za a kawo mana mita. Mita ne idan aka kawo ta, idan kana biyan kuɗin wuta 10,000, 50,000 a wata, dan mita ce wanda za ka biyan kuɗi babu tsayawa. To bai kamata mu dai talaka ce za a kawo mana wannan mita ba.
To madalla,
A ban wanda za su iya amfani amfa, amma mu a ban mu sha a tsiri yadda ake sha idan lokacin su zo su anshi kuɗin wuta.
to madalla,
Kuma a hakikanin gaskiya mu dai wannan da za a ci, mu dai talaka gaskiya ba ma goyon bayan shi. Da an so shi gaskiya mu talaka mu za mu biya, dan gwamnati ba ta da inda take karɓar kuɗi in da.
to madalla ɗan Katsina, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka. Saboda lokaci iya kiran da za mu iya ɗauka kenan. Malam Muhammad Abdulsalam, ka ji ra'ayin masu saurare.
To, hakikanin gaskiya ita ma majalisa da 'yan majalisa da suke wakiltar mu da majalisar dattawa da majalisar wakilai. Gaskiya shi Sanata Haruna Manu, mu gaskiya ba ku kyauta mana ba. In dai mu ake wakilta, ba a kyauta mana ba. Sai dai kullum a ce an yadda majalisa ta ba wa shugaban ƙasa damar ya je ya ciyo bashi, mu kuma talauci ya ci gaba da yi mana katutu, muna cikin wahala, mu gaskiya ba ma so. Sanata Haruna Manu, muna son a janye wannan maganan ciyo bashi ɗin, ba ma son sa, zai ƙara mana talauci, zai ƙara mana wahala, zai ƙara mana ƙara taɓarɓarewan tattalin arziki. Shi kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu muna so ya gane cewa duk wahalar da muke sha sai dai ta sa mu ƙara tsanan jam'iyyarsa da shi. In 'yan ƙasa suka tsane shi, gobe zai dawo neman zaɓe kuma ba za su zaɓe shi ba. Wannan mu mun san da haka, ba maganar ko wata jam'iyya ba ce. In kana mulki kana ta ba wa mutane wahala, kullum shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ce a bar talaka ya shaƙi iska. Wannan shaƙar iskan da ake faɗa a baki, kuma a zo a maƙure wuyanmu, a toshe hancinanmu, kuma a ce mu shaƙi iska. Gaskiya shugaba, wannan mu ba mu ga ta yadda za mu shaƙi iska ba akan waɗannan tsare-tsaren da ake kawowa. Don haka muna kiran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a haƙura da ciyo bashin nan, a haƙura da ƙara wutar lantarki, a duba wasu abubuwan da Najeriya take da su na ma'adanan arziki wanda ba su da iyaka, a je a dubo su, a yi amfani da su, a samu kuɗi, sannan kuma a kawo wa 'yan Najeriya wuta da araha, a kawo wa 'yan Najeriya mita a kyauta. Duk wani abun da za a yi, mu ba ma so a ciyo bashi. Mun ga bashin nan ba mu ga hanyar da gwamnati za ta biya ba, kuma ba mu ga yadda yake amfanan 'yan ƙasa ba, sai dai ƙara shaƙure mana wuya ake yi, yana hana mu shaƙar iska.
Muhammad Abdulsalam, waɗannan basussuka da suka kai dala miliyan 500 waɗanda Majalisar Dattawan Najeriya a wannan mako da zai ƙare ta yadda shugaban ƙasa ya karɓo su don a samar da mitoci ta wutar lantarki a Najeriya. A Bankin Duniya za a je a karɓo waɗannan kuɗaɗe dala miliyan 500 na bashi. Kuma a cikin wannan mako da muke ciki da ke shirin ƙarewa aka ji shi wannan banki na duniya da za a je karɓo kuɗi a wurin shi yana cewa lalle ilalla shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya janye tallafin wutar lantarki kwata-kwata, kuma gashi bankin za a je a karɓo bashi a wurin shi. Wannan katsalandan da cibiyoyin kuɗaɗe na duniya suke wa ƙasashe masu tasowa ciki har da Najeriya, me yake nufi ga 'yancin da Najeriya take da shi a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta?
Gaskiya ni a nawa fahimtar, a daidai ilimin da nake da shi na tattalin arziki, maganar ƙarin ciyo bashi ma'ana an baka 'yanci ne ta gaba, an ƙwace 'yancin ta baya. Idan Kullum kana ta ciyo bashi daga cibiyoyin ba da bashi na duniya, su ne zai zama za su gaya maka abin da za ka yi. Yanzu gashi suna cewa a cire tallafin kuɗin wutar lantarki. Su fa shugabannin bankin duniyan nan ba su ne suke shan wahalan da talakawan Najeriya ke sha ba, ba su suke zaune mana a nan a Najeriya ba, ba su suke ganin mutanenmu da suke shan wahala suka rasa yadda za su yi ba. Sai ka ga uba yana da 'ya'ya, hatta a tura su makaranta ya gagara. Bankin duniya ba zuwa za su yi su baka kuɗin makaranta ka biya ma 'ya'yanka ba, ba zuwa za su yi su baka abinci ba, ba zuwa za su yi su baka komi ba. Don haka bankin duniya da kuma hukumar ba da lamuni na duniya su daina yi mana katsalanda a cikin tattalin arzikin ƙasarmu. Kar su gaya ma shugaban ƙasarmu ga abin da zai yi. Shi kuma shugaban ƙasa ai ba zuwa suka yi suka tasa ƙeyarsa ko kuma aka sa masa akala aka riƙe shi aka ce sai ya cire wannan tallafin ba. Ya bar musu kayansu, ya bar musu kuɗinsu, ya duba mu nan a cikin gida irin abubuwan da muke da su, ya yi amfani da su. Ba ma buƙatar bashin. Bankin duniyan ya sani ba ma son wannan kuɗin mu a matsayinmu na 'yan Najeriya. In kuma Najeriya har yanzu tana ƙarƙashin mulkin mallaka ne, ya kamata mu sani.
Amma Muhammad Abdulsalam, zai yiwu Najeriya ta rayu a tsakanin ƙasashen duniya ba tare da ta yi mu'amala da irin su Amurka da Birtaniya da Faransa ba kuwa?
Ko za a yi mu'amala, amma ba dai dole sai an sa ka dole ka ciyo bashi ba, ko kuma a sa ka dole ka cire tallafi wanda 'yan ƙasarka suke amfana da shi. Ai gwamnatin ba an yi ma gwamnatin Amurka da Ingila ba ne, gwamnatin ana gwamnatin 'yan Najeriya ne. Amurka da Ingila su burinsu daban, mu 'yan Najeriya burinmu daban. Idan haka ne, su Amurka da Ingila su zo su nemi bashi mana a ƙasashen Afirka, ai mun fi su arziki. Mun fi su arziki, mun fi su ma'adanai, mun fi su man fetur.
Arzikin ƙasa kake nufi ko kuɗi ko ci gaba?
Mun fi su arzikin ma'adanai. Shi yasa ake zuwa a rage darajar naira a riƙa sayan ma'adananku a gwanjo. Kuɗinku ba su da daraja, sai a ɗan ɗibi ɗan dala kaɗan sai a baku, sai a ɗebi lithium mai ɗimbin yawa a je a yi ta abubuwan ci gaban rayuwa da shi, ko kuma an bar ku cikin wahala. Wannan shine illar bashin. Sai a sa ku kullum kuna rage darajar kuɗinku.
Da ƙarshe saboda lokaci, a baya an ji shugaban bankin Najeriya yana gargaɗi ga gwamnatin tarayya cewa ta fa yi hattara kuma ta rage yawan kare da take yi lokaci bayan lokaci zuwa ƙasashen duniya, musamman bankin duniya ko bankin bada lamuni ana karɓo bashi. Na ji yana cewa illar fa da bashin zai yi wa Najeriya ko zai ci gaba da yi wa Najeriya ba lallai a iya shawo kanshi a takaitaccen lokaci ba. Da yake wannan batu ya fito daga shugaban bankin Najeriya kuma shi ma kusa ne a gwamnatin shugaba Bola Tinubu, wacce yanzu haka ta nufaci bankin duniya don ta karɓo bashin dala miliyan 500 da za a sai mitoci. Kana ganin idan ana samun ire-iren waɗannan bayanai daga kusoshin gwamnati zai jawo ita gwamnatin ta riƙa ɗan lissafi ta kuma ga wani abu da za ta iya canza na yawan ciwo bashi da ake kuka kusan lokaci tun lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari?
Shi shugaban banki ya yi magana na hankali, amma ƙila ba mu san me za su ce masa ba. Amma abin da nake so mu gane shi ne, idan har ƙusoshin gwamnati suna bayani, mu ma 'yan ƙasa muna bayani, ya kamata gwamnati ta saurare mu. Ko fa waye ne, ko minista ne fa ƙuri'a ɗaya yake da shi, ni ma ƙuri'a ɗaya nake da shi idan zaɓe ya zo. Idan ina da mutane zan iya ce musu ga inda ya kamata mu sa ƙuri'unmu don muna ganin wannan shugaban shine zai tallafa mana wajen cire kitse a wuta. Amma idan suka ci gaba da ciyo bashin nan, zai zama ba yadda za mu yi, ko kana son jam'iyyar APC ko kana son shugaba Bola Ahmed Tinubu, idan talauci ya yi maka yawa, yunwa ya maka yawa, ‘ya'yanka ka gagara biya musu makaranta, ka gagara ciyar da su saboda tsare-tsaren tattalin arziki da ciyo bashi da gwamnatin Najeriya take yi, dole ba za ka so su ba.
Madalla masu kallonmu da saurare, saboda lokaci iya abin da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba tasirin sabon bashin dala miliyan 500 ga tattalin arzikin Najeriya. Wannan shine batun da muka duba kuma kun ji mu da kallon mu tare da bakon namu Muhammad Abdulsalam Pantami, sakataren ƙungiyar cigaban matasa na yankin arewacin Najeriya da kuma shiri da nazari kan harkokin yau da kullum. Malam Muhammad Abdulsalam, muna godiya da lokacinka da kasancewa tare da mu.
To, ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla, yanzu a madadin bakon namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.